Za ki zo ki zauna ki dinga zagin masana'anta. Shekara ki nawa a Kannywood din? A gaban mu fa kika zo Kannywood, mun san sanda kika zo ba. Mun san a wani siffa kika zo da wani irin yanayi kika zo. Ba kyau tone-tone da faɗan wasu abubuwa ne da na faɗe su a nan. Kin zo, Allah ya baki dama da ɗaukaka, kuma ki dawo kina zagin inda kika fito. Kamar iyayenki su haife ki kenan, su miki training ki girma, sai kin girma sai ki fara zagin su. The same thing abin da kika yi kenan wannan. Ba wani kwaskwarima da za a magananta a ce ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Mutane ba mahaukata ba ne ai. Ko an gaya mata wawaye ne yan fim irin ta. Za ki zo ki zauna kina wani magana wai duk macen da bata shigo fim ba kar ta shigo saboda ana ganin yan fim marasa tarbiyya, marasa waye. To su suka jama yan fim din, suke jama yan fim din zagi ma to da rashin tarbiyyan da waye? Ba ku ba ne? Ba ire-iren ki ba ne suke jama yan fim din zagi da kuma koyar da rashin tarbiyya? Mata nawa suke fim suke zaune a gidan iyayensu, su je su yi fim su dawo su zauna a gidan iyayensu. Sai mutane ku baro ta ƙasa ku zo ku dinga gigita mutane. Ana neman da za a samu kuɗi da fim, a tattaro hanya inda za a samu kuɗi. Ba za ki zauna ki hira akan abin da ya shafi kasuwancin sana'ar da kike ba, muhimmancinta da sauran, sai ki zauna kina ma hira akan abin da zai kaskantar da ita, ya ja mana zagi. Yanzu baro ga wannan bidiyon, nan da kwana 2 sai ya karaɗe ko ina. To ni ƴata ma da na haifa, in tana so ta yi fim zan sa ta a fim. Bari ma in gaya miki, in ƴata da na haifa tana so ta yi fim zan sa ta a fim, saboda na san muhimmancin fim. In ke baki san muhimmancin fim ba, mu mun san muhimmancin shi. Mun daɗe a ciki, mun bar abubuwa da yawa, muka zo muka yi sacrifice rayuwar, muka ce fim za mu yi. Mu ba 'yan iska ba ne, kuma ba daga mu cikin mutanen banza muka fito ba. Duk mutanen da suke cikin nan gidan, babu wani wanda kika isa ki gaya ma wannan maganar ma ya tsaya yana cewa wai za a goyi bayan ki ko waye. Akwai iyayenmu a cikin gidan nan da kowa da kowa. Za ki zo kurin ki dinga jama mutane zagi da waye. In ma ɓata tarbiyyar ne, in ma rashin tarbiyyar ne da waye, ba daga kanku aka fara samu ba. Jaruman da suna yin irin abubuwan da wannan ku ne kuke yi ne. Jaruman da sun san hawa jirgi su tafi America, su tafi Germany, su tafi ina ne. Eh, talla. Jaruman da guda nawa ne suke aure suke gidan mijinsu? Sai ku zo kun gama zuban ma da kanku mutunci, kun gama zuban ma da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kaman ke mutuniyar kirki kenan. Ke mutuniyar kirki ce, amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mana duk abin da yake faruwa da 'yan matan fim, ku ka ja mana. Ku ka ja mana zagi, ake zagin 'yan fim. Da ba a zagin 'yan fim haka sai a zamanin ku. Za ki zo kina wani hira ana cewa wani ya mata adalci, wani adalci za a mata? Ana adalcin kenan kurin a hukunta ta. Iyayenki su haife ki, su shayar da ke, su baki abinci, su ki girma, kuma ki dawo kina zagin su. Eh mana, to fim ya miki riga da wando. Fim baki da ko sisi, fim ya miki riga da wando, ya miki gidan sawa. Ɗaukakar da kika samu shine sanadiyan samun kuɗinki, sanadiyan shiganki duniya. An ba sanadiyan fim ba ki isa ki je ko nan da can ba ai. Ko nan da nan ba ki isa ki je ba. To fim ba abin da bai miki ba. Kuma mu za mu ba mata shawara, in za su shigo fim su shigo, ƴaƴanmu ma za mu sa su a fim, maza da mata. Mutuniyar banza ina ne ya bari a zage ku ba. Allah taimake ka Alhaji Nasiru Gwangwazo. Ai wani mai inda ta san tana so ta yi aure, da yanzu ya kamata ma tana da yara 10. Ya ci a ce tana da yara 10 ko 8. Da he ta ƙi shigowa fim, ta zauna a ƙauyensu a can Gabon ta yi aurenta. Inda ta san tana so ta yi aure, ko kuma da ta shigo fim ta kama kanta ta gani ba a.